Sharika shine kamfani. Ibn Qudama littafin Al-Mughni rahimahullah, mujallal na 5, a farkon littafin yana magana akan nau'ukan kamfani, ya ce wa hiya anwa'un khamsa, nau'ukan kamfani biyar ne a tsarin karantarwar musulunci. Ya ce da farko akwai sharikatul inan. Sharikatul inan wato shine waɗanda suka yi tarayya ta wajen gudanar da kamfani ɗin, ya zama kowa ya sanya hannun jari. Idan mutum biyu ne suka kafa kamfani, ya zama kowanne yana da hannun jari a wannan kamfanin, shine sharikatul inan. Yukhriju kullu wahidin min ash-sharikayn malun. Da ni da kai mun haɗu akan za mu kafa kamfani, zama ni na saka kuɗi, kai ma ka saka kuɗi. Wannan shine sharikatul inan. Wannan kamfani babu saɓani da aka samu a tsakanin malaman sunna a tarihin musulunci gaba ɗaya kan cewa wannan tsari ya inganta, ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan akwai sharikatul abdan. Sharikatul abdan shi ma mun yi magana a kansa, shine kamfani wanda mutane suka haɗu suka samar da shi, amma shi wannan kamfanin babu kuɗi a cikinsa, ƙwarewa ce. Mutane ne masu sana'ar hannu kamar teloli su haɗu su kafa kamfani guda, ba kuɗi ne suke da shi ba, sai dai idan an kawo aiki za su gudanar da wannan aiki. Kaga suna tarayya ne da jikunansu ba da dukiyarsu. Shi ne ake kira sharikatul abdan, shi ma ya inganta. Yashtariku isnani aw aksar fi ma yaktasibuna bi aydihim. To wannan tsari ne na kamfani wanda masana'anta masu sana'ar hannu su suke kafa. Mun ba da misali da kafintoci, sana'ar hannu ce kafinta, yani carpentry, da kuma abin da ya shafi tela, duk wata sana'a ta hannu da zama mutane sun haɗa kawunansu suna gudanar da shi tare. Sannan akwai sharikatul wujuh. Sharikatul wujuhu laysa lahum malun, wato kamfani ne da aka kafa babu aiki na jiki, sannan kuma babu wato ainihin dukiya da wani ya saka, ƙwarewa ce ake amfani da ita. Kamar misali kafa agency, kana buƙatar za ka tafi wata ƙasa, za ka biyo ta wannan agency su sama maka visa, su tsara maka da sauransu. Wannan shi ake kira sharikatul wujuh. Ko kuwa mutum yana neman gida, gidan haya, zai biyo ta agent waɗanda za su samu masa wannan gida ya biya su. Sannan akwai sharikatul mufawwada, shine al-ishtiraku fi kulli shay. Kamfani da za a kafa ya kasance ya shafi aiki na jiki, ya shafi na dukiya. An kafa kamfani, duk abin da aka samu kawai za a gudanar da shi, saboda haka ba a ayyana menene aikin da za a yi ba. Wannan shine wanda ya samu wato ƙorafi ta wajen malamai da dama cewa akwai wanda ke inganta, akwai kuma wanda baya inganta. Kamfani na ƙarshe wanda shine al-mudaraba, shine na biyar. Al-mudaraba shine babin da muke magana a kansa a yanzu, shine ake kira al-muqaraba. Al-muqaraba shine al-qira, tsari ne na kamfani. Wato kamata yayi a ce Ibn Hajar ya kawo bayanin al-qira a bayan maganar da ya akan ash-sharika, saboda al-qira nau'i ne na ash-sharika. Al-qira nau'i ne na ash-sharika wanda shine ake kiransa al-mudaraba, shariku rabbil mali fi ribhi. Mutane biyu sun haɗu su samar da kamfani, amma mutum guda shi yake da kuɗi, ɗayan kuma zai yi amfani da ƙwarewarsa. Wannan ya sanya kuɗi, wancan kuma zai riƙa juya wannan kuɗin, don an samu riba sai a raba a tsakani. Wannan shi ake nufi da alƙira, a yi tarayya ta wajen gudanar da wata harka.
Gefe guda ya sanya dukiya, gefe guda kuma shi zai juya dukiyar. Shine alƙira, wanda yana aukuwa a tsakanin mutane a yanzu, musamman a wannan ƙasa. Saboda haka al-muqaraba ko kuwa alqirab, abin da ake nufi da shi wato shine haɗuwar mutane su gudanar da wata harka, ɗaya ya sanya dukiyarsa, ɗaya kuma ya sanya ƙwarewarsa. Yana da sunaye kamar kashi biyu wanda suka fi shahara, za ka riga gani a littafin fiqh. Ana kiransa alqirab kamar yadda Ibn Hajar ya kawo sunan shi a Bulughul Maram, amma a wasu littafan za ka ga an kira shi al-mudaraba maimakon alqirab. Waɗannan sunaye guda biyu sun fi shahara, amma duk abu ɗaya ne. Inda ake nufi da alqirab shine al-muqaraba, ko a kira shi alqirab ko al-muqaraba, ko a kira shi al-mudaraba. Al-mudaraba da alqirab da al-muqaraba dukkan su ma'anar su guda ne. A littafin Mawahibul Jalil a juz'i na 5 shafin 356, al-Imam al-Hattab, littafin Malikiyya, ya ce al-qirab ma'khuzun min al-qard. Asali kalma ta al-qirab an ciro ta ne daga al-qard. Al-qard da Larabci yana ɗaukar ma'anoni da yawa, amma daga cikinsu akwai gutsura. Idan aka ce alƙardu, yana ɗaukar ma'anar gutsura, don haka yasa aka sanya ma almakashi da suna almiqarab. Almiqarab saboda kana amfani da shi ka gutsuri wani kyalle. Don haka asalin kalma ta alqirab daga alqardu, wanda gutsuran abu ne. Me yasa aka kira wannan kasuwancin da cewa alqirab? Yace wa huwa ma yaf'aluhu ar-rajulu li yujaza alayhi min khairin aw shar. Abu ne wanda ka aikata, kamar mutane biyu sun haɗu za su gudanar da kasuwanci, wannan yana gutsuran moriyar wancan, wancan yana gutsuran moriyar wannan. Wato abin da wannan yayi, wancan yana moransa, abin da wannan yayi, shi ma wancan yana moransa. Mutane biyu, kamar yadda muka ce misali, suka haɗa kai akan cewa za su gudanar da wata harka. Mutum guda zai sa dukiyarsa, sahibul mal, ɗayan kuma ba shi da dukiya, zai gudanar da wannan dukiyar, zai riƙa juya ta, zai riƙa jujjuyawa. Tana yiwuwa kasuwanci zai yi, ko dai zai buɗe shago, ko kuma zai riƙa tafiya gari da gari yana kasuwanci, yana jujjuya wannan kuɗin. To a nan kaga shi mai dukiyar yana gutsuran wato wahalar wannan mai jujjuya dukiyarsa, shi ko mai jujjuya dukiyar shi ma yana gutsuran wahalar mai dukiya. Wannan yasa ake kiransa alƙirab, kamar kowannensu yana gutsuran wata wahala da ɗan uwansa yake gudanar, ya sanya ta wajen gudanar da wannan kasuwanci. Yaqsidu kullu wahidin minhuma ila manfa'ati sahibihi. Kowannensu yana ƙoƙarin ya taimaka ma ɗan uwansa. Shi wanda yake da jari, mai jari yana taimakon mara jari, mara jarin yana taimakon mai jarin. Saboda idan kana da miliyan 10, in ka ajiye su kashewa za ka yi duka, za su bata. Yau da gobe ana ci kaɗan kaɗan zai ƙare. Shi wancan ba shi da kokobo, amma yana da ƙwarewa. Saboda haka sai kuka haɗa kai, sai ka ba shi miliyan 10, sai yana jujjuya wannan, kaga ka more shi. Don in ba dan shi ba, da kuɗin ƙarewa za su. A dalilinsa sai ya zama to dukiyarka haɓaka ma take yi. Kai kuma in ba dan shi ba, ba mamaki da bai samu abin da zai ci ba. Saboda haka a dalilinka ya samu abin yi, har ma yana biyan bukatunsa. Daga nan za ka gane hikimar musulunci na shar'anta alƙira. Akwai taimakekeniya tsakanin mutane, wannan ya ba da jari, wancan ya juya jari. Shi ake kira alƙira, ake kiransa al-muqaraba. Me yasa aka kira shi al-muqaraba? Li'annahu mufa'ala min isnayn. Shi yasa aka kira shi al-muqaraba. Za ka ga an ce masa alƙirab, alƙirab ko al-muqaraba, wannan kowannen su daidai ne. Haka Ibn al-Asir a littafin An-Nihayatu fi Garib al-Hadis, a juz'i na 4 shafi na 41, ya ce asluha min al-qard fi al-ard. Daga cikin ma'anar al-qard akwai tafiya. Tafiya ana kiranta ita ma al-qard. Malamai masana harshen Larabci suna cewa abin da yasa aka kira tafiya al-qard, saboda kai ma in kana tafiya a ƙasa kamar gutsuran ta kake yi. Duk sa'ilin da kake tafiya a ƙasa kamar gutsuran ta kake, shi yasa aka kira ta al-qard. Wa huwa qat'uha bis-sayri fiha. Idan ka yi tafiya kamar gutsuran ainihin ƙasar kake. Wa kazalika, don haka Da al-muqaraba da al-mudaraba duk ma'ana su guda ne, domin al-mudaraba aidan min ad-darb fil ardi. Ad-darb fil ardi shine as-safar, tafiya. Domin haka a cikin Alqur'ani duk inda kaji an ce yadribuna fil ardi, ana nufin suna tafiya. A littafin Mawahibul Jalil, a juz'i na 5, shafin 356, malamin ya ce asali ta inda aka samu bambanci tsakanin sunaye guda biyu ɗin nan, domin galibi za ka samu ko dai a kira wannan kasuwancin alƙirab ko a kira shi al-mudaraba, alƙirab ko al-muqaraba ko kuma a kira shi al-mudaraba, guda biyu. Ya ce mutanen da suke yankin Alhijaz, Makka, Madina su ne yankin Alhijaz, su suna kiran shi alƙirab. A zamanin da suna kiran wannan kasuwancin da suna alƙirab. Ahlul Iraq la yaquluna qiraban albatta, amma musulman da suke yankin gabas, yankin Iraq, su ba sa kiran wannan kasuwancin da sunan alqirab, san ba sa kiran shi haka. Wala inda hum kitabul qirab. Malamin ya ce kuma ba za ka gama a littafin fikihu na yankin gabas, musulman gabas, ba za ka ga suna rubuta alqirab ba. Wa inna ma yaquluna mudaraba, suna kiran shi mudaraba, sai a ce kitabul mudaraba maimakon kitabul qirab. Wadalika, dalilin da yasa ake kiransa al-mudaraba, anna ar-rajula fil jahiliyya kana yadfa'u ila ar-rajuli malahu ala al-khuruj ila Sham. Wanda wannan ya nuna maka wannan nau'in kasuwancin Larabawa suna yin sa kafin ma zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tun kafin Allah ya turo manzon Allah, Larabawa suna irin wannan kasuwanci da ake kiransa al-muqaraba ko kuma al-mudaraba ko al-qirab, duk ɗaya ne. Shine mutum yana zaune a Makka, yana da kuɗi, sai ya kira wani, sai ya ce ga wannan dukiya, je ka Sham, ka je ka yi mana fatauci ka dawo. Ba za a yi fataucin a Makka ba, sai an yi tafiya. Rihilatar shita'i was sayf, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani. Galibi mutanen Makka 'yan kasuwa ne, ba manoma ba ne. Wannan dalilin yasa shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi fatauci, saboda abin da suka shahara da shi ne mutum zai ba da kuɗinsa ya ce ka je ka yi mana fatauci da wannan kuɗin. Fa yabta'u mata'a ala hadha shart, saboda haka in ya tafi duk saye-saye da zai yi akan wannan sharadi ne, kamfani ne tsakanin wani mai jari da wani mai jujjuya jari, wanda shi ake nufi da al-mudaraba. Ibn Manzur a littafin Lisanul Arab a mujallar na 9 shafi na 27 ya ce da Larabci ana cewa daraba fil ardi, daraba fil ardi, wanda misalinsa da yawa sun zo cikin Alkur'ani da hadisi. Me ake nufi da daraba fil ardi? Idza safara, yani fiha musafiran, fa huwa daribun. Idan ka yi tafiya sai a kira ka daribun, kamar yadda za a kira ka musafir. Don haka sai a ce daraba fi tijarati maimakon safara fi tijara, duk ɗaya ne. Akan ce daraba fil ardi yani fi tijara, akan ce daraba fil ardi yani fi sabilillah, akan ce daraba fi mali gairi, wanda duk yana nuna ma'anarsa guda. Wal mudaraba an tu'tiya insanan min malika, shi ma haka ya bayyana, ya ce abin da ake nufi da al mudaraba, ka ɗauki dukiyarka ka ba ma wani mutum, ma yattajiru fihi, ya je yayi fatauci da wannan dukiyar, ala an yakuna ribhu bainakuma, ya kasance ribar za ku raba a tsakaninku, ba uwar kuɗin ba. In ka ba da miliyan 10 ana jujjuya ta, to ba miliyan 10 din ne za a raba ba, abin da aka samu na riba shi za a riƙa rabawa, ko dai wata-wata ko shekara ko duk tafiya yadda kuka tsara. Wato ya kunu lahu sahmun ma'lumun min ar-ribhi, mutum zai samu wani kaso na ribar da aka samu. Idan an samu riba, da mai uwar kuɗi da mai jujjuya kuɗin ya zama za su raba. Al-Imam Zaila'i a littafin Nasbur Raya, mujallar na 5, shafin 220, ya ce al-mudaraba mushtaqqa min ad-darb fil ard.
Sumiya biha bi anna al-mudariba yastahiqu ar-ribha bi sa'yihi wa 'amalihi. Me yasa mai jujjuya kuɗin wani yake samun kaso? Saboda ya wahala, ya yi ɗawainiya wajen jujjuya wannan dukiya. Wa hiya mashru'a lil haja ilaiha, an shar'anta saboda mutane suna da buƙatar ta. Sai ya ce fa innan nasa bayna gabiyyin bil mali gabiyyin an tasarrufi fihi. Akwai mutumin da bai san yadda za a juya dukiya ba, yana da dukiyar amma bai san yadda za a jujjuya ta ta haɓaka ta samar da amfani ba. Wa bayna mutadin fi tasarrufi sifr al-yadi anhu. Sannan akwai mutumin da ya kware, ya san hanyar da za a samu dukiyar amma ba shi da jari. Wanda hukuncin Allah ne, da yake Allah ya shar'anta a samu mu'amala tsakanin mutum da mutum, sai Allah Maɗaukaki ya ɗauki dukiya ya ba mu mutumin da bai san yadda za a juya ta ba. Ga dukiyar a gabansa amma bai san, sai dai kashe ba. Ga za a yi wannan dukiyar ta haɓaka ta samar da amfani, bai sani. Wancan kuma Allah ya ba shi ƙwarewa yadda za a samu amfani jikin dukiya. Idan wani ya samu 100,000 sai ya riƙe mutum fiye da 100 da 100,000. Amma wani idan ya samu miliyan 1 bai iya riƙe kansa shi kadai. Wannan hikimar Allah ne. Saboda ka sanin yadda za a samu amfani a jikin dukiya, wannan baiwa ce. To sai Allah ya sanya baiwa ga mara hali, ba shi da halin amma Allah ya ba shi baiwar yadda za a jujjuya dukiya ta samar da amfani. Shi kuma wancan ba shi da kwarewar, sai Allah ya ba shi dukiya. Shi ne al-Imam Zailai yake kiransa al-gabiyu, wato ga dukiya amma akwai wauta, bai sanya za a jujjuya dukiyar ba. Liyantazi wa maslahatul gabi wa zaki wal faqir wal ghani. Me yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yayi haka? Yace saboda Allah ya tsara mu'amala tsakanin mawadaci da talaka, tsakanin mai kwarewa da mara kwarewa, ya zama akwai taimakekeniya tsakanin yan adam. Wannan hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Zailai ya ce wa bu'isan nabiyyu, an turo annabi a lokacin da Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan su yubashirunahu. Annabi ya taras da mutane suna wannan cinikayya, wannan tsari na kamfani, wannan haɗaka, mutum ya ba da jari wani ya dinga jujjuya ta. Manzon Allah ya tashi ya samu Larabawa suna yi, fa qarrarahum alai, sai manzon Allah ya tabbatar musu, annabi ya tabbatar da su a kansa. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam har yau duniya bai hana ba. Duk abin da kuka ga annabi ya taras ana yi ya tafi bai ce komi ba, wanda shi ake nufi da al-iqrar. Manzon Allah ya tabbatar. Wannan ita ce ake kira sunna at-taqririyya. Sunna ce annabi ba wai shi yayi ta ba, amma ya ga ana yi bai hana ba. Don ko shi annabi baya shiru ya bar laifi. Matukar an aikata abin da ba daidai ba ne, manzon Allah ba zai shiru ba, zai faɗa. To idan ku har ya zama to annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu shekara 23 yana da'awa, yana isar da manzanci, har yayi wafati bai hana alqirabu ba, ya nuna cewa alqirabu jaiz bainal muslimin. Wa ta'amala bihi sahaba, bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi, sahabbai sun ci gaba da yin alqirab muqaraba. Summa al-madfu ila al-mudarib amana. Yace to idan ka dubi harka ta al-mudaraba, mutum yana da dukiya ya ba ma wani a matsayin jari ya riƙa jujjuyawa suna raba riba. In ka dube ta da kyau za ka ga tana ɗaukan babin amana fiye da. Saboda idan mutum ya ɗauki miliyan 10 ya baka, wane je ka jujjuya mana dukiyan nan, miliyan 10 ɗin nan ba naka ba ne, abin da ya baka ɗin nan me matsayinsa? Amana ce, amana ce. Amma wanda ke nuna maka cewa ita amana ba ta tsayawa ga musulmi, tun kafin manzon Allah ya bayyana ana wannan kasuwanci, kaga akwai amana tun a jahiliya. Akwai mutane sukan yarda da mutum su ba shi dukiya mai yawa saboda yarda. Li'annahu qabadahu bi amri malikihi la ala wajhi al-badal wal wasiqa, wanda ya nuna cewar amana ce, tunda wannan mutum ya ɗauki dukiyar ya bashi, kaga ba kyauta ya bashi ba, ba musanyi suka yi ba. Ya ce ga dukiya je ka jujjuya ta mu riƙa raba riba. Don haka in ka dubi gefe guda ya taimake shi, in ka dubi gefe guda amana ce ya bayar a hannunsa. Sannan kuma in ka dubi babin fikihu za ka ga wa huwa wakilun fihi, yana ɗaukan, yana shiga babin wakilci.
Domin a maimakon ni mai dukiya in jujjuya dukiyata, sai na kira ka na baka dukiyar, kaga kana wakilta na wajen jujjuya wannan dukiyar. Saboda haka wato alqirab yana shiga babul wikala, yana shiga babul amana. Don in babu amana ba za ka ba mu wannan mutumin dukiyar ka ba. Sannan ɗaukan dukiyar da ka bashi a matsayin wakilci ne, li'annahu yatasarrafu fihi bi amri maliki, saboda duk abin da zai yi da umarninka ne, kaga wakilci kenan. Wa idza rabiha fa huwa sharikun fihi. Sannan idan ana harkar, idan ya je ya ci riba, in ya dawo, kaga kuma harkar tasu ta shiga ƙarƙashin al-musharaka, ya zama ash-sharika, ya zama kamfani. Idan an samu riba yana da nashi kaso, litamallukihi juz'an min al-mali bi amalihi, saboda shi ma ya cancanta ya samu wani abu na dukiyar saboda wahalar da yayi kafin a samu wannan ribar. Fa idza fasadat, idan dukiyar ta salwanta fa, nan ma kuma tana shiga wani babi a fiqhu, zaharatul ijara hatta stawjaba al-amilu ajra misli. Nan za a dubi ya aka yi dukiyar ta salwanta, gwargwadon yadda ƙoƙarinsa yake, ta nan ne hukunci yake bayyana. Sai labari ya iso cewa ai wannan da ka bashi miliyan 10 da farko ma dai motar miliyan 5 ya saya. To shine malami ya ce idan khalafa zalika kana gasiban, ya zama dan fashi. Don haka maganar musharaka ta bambanta. Da an je kotu ba a magana a matsayin dan kamfani, ana cewa ina dan fashin nan. Don harkan tana canzawa gwargwadon yadda aka riƙe ta. Liwujudi ta'addi minhu ala mali ghairihi. Me yasa aka ce mar dan fashi? Saboda yayi ta'adi ma dukiyar wani. Maci amana, saboda an danka amana a hannunsa, kaga kuma bai kula da amanar ba. Don haka al-mudaraba aqdun ala sharika bi malin min ahad al-janibayn. Sassa biyu, sashi guda yana da dukiya, ɗaya sashin yana da ƙwarewa, aka haɗa. Yani muradu ash-sharika fi ribi, ana jujjuya wannan dukiyar, idan an samu riba sai a riƙa rabawa. Yastahiqu bil mali min ahad al-janibayn wal amal min al-janib al-akhar. Shi wannan gefen yana samun kaso na wannan ribar saboda shi ne ke da uwar kuɗi. Ɗaya gefen yana samun rabo na ribar saboda shi yake jujjuya kuɗi. Kaga kowanne akwai gudunmuwar da ya bayar. Shi ne ya ce to a nan za ka iya bambanta shi da al'ijara. Al-mudaraba ba al'ijara ba ce, ba jinga ba ce. Ta ina ta bambanta da jinga? Ya ce saboda mai kuɗin da mai jujjuya kuɗin kowa ya mori dukiyar. Amma ita jinga wa ke moranta? Shi yasa ya ce ala tara anna ribha law shurita kulluhu li rabbil mal kana bida'a. Kana da miliyan 10 sai ka kira wani, wani zo ka je ka jujjuya min dukiyar nan, zan riƙa biyan ka lada a wata wata. A wannan ba kirabu ba ne, an ɗauke ka ne ka yi aiki ma wannan mai kuɗin. Saboda ka duk ribar da ka samu baka da kaso a ciki, saboda akwai ladan aikinka. To kaga wannan ba al-mudaraba ba ce, ba al-mudaraba ba ce, ana kiransa al-ijara. Yace walau shurita jami'uhu lil mudarib. Sannan kana da miliyan 10 sai ka kira mutum, wani ga wannan miliyan 10, ka je ka yi kasuwanci da shi, ba duka dawo min da shi. Kaga nan ma ba alƙirabu ba ne, me kai rance ka bashi ko wanda zai je ya shi zai mori ribar, sai baɗi ya dawo maka da kuɗinka. Idan kai za ka mori ribar kai kaɗai, to ya zama yana maka aiki, za ka biya shi ladan aiki. Idan shi zai mori ribar shi kaɗai, ya zama ka ba shi rance. Amma idan kai za ka mori ribar, shi ma ya mori ribar, wannan shi ne al-mudaraba. So ya kamata a bambanta su. Wannan shine abu na farko, mu gane me ake nufi da alqirab, wanda Ibn Hajar ya yi babi a kansa. Alqirab wato shine ya zamanto sashi guda ya ba da jari, sashi guda yana jujjuya wannan jari. Idan an samu riba sai a riƙa rabawa a tsakani. Abu na biyu, menene hukuncin alqirab?
Ibn Abdul Barri a littafin al-Istizkar a farkon mujallar na 7, Ibn Abdul Barri ya ce al-qira'u ma'khudh min al-ijma' allazi la khilafa fihi inda ahadin min ahli al-ilmi. Al-qira' nau'in kasuwanci na al-qira' wato ya samu ijma'in malaman sunna. Ba a taɓa samun wani malami a tarihi wanda ya ce wannan tsari na kasuwanci bai da kyau, abu ne mai kyau. Wa kana fil jahiliya, ya ce ma tun kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, tun a zamanin jahiliya Larabawa suna ba da jari ana jujjuyawa, suna raba riba a tsakaninsu da wanda yake jujjuya musu wannan dukiya. Fa aqarrahu ar-rasul fil islam, a lokacin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah ya tabbatar da al-qira. In ka dubi littafin Ibn al-Munzir, Kitabul Ijma', shafi na 58, nan ma za ka ga bayaninsa akan ajma'u ala anna al-qirad bi dananir wa darahim jaiz. Malaman sunna sun yi ijma'i akan cewa a ɗauki kuɗi, ko dai kuɗin zinari ko na azurfa, kuɗi da ake jujjuyawa a tsakanin mutane, a ba ma wani a matsayin jari ya riƙa jujjuyawa ana raba riba a tsakani, wannan ja'izu ne, duk malaman sunna sun yarda. A Kashaful Qina, mujallal na 3, shafi na 508, nan ma za ka ga bayanin da ya akan ijma'i, yana cewa wa hiya ja'izatun bil ijma', wannan nau'in kasuwancin halal ne bil ijma' kamar yadda Ibn Munzir ya ba da labarinsa. Kuma kamar yadda al-Imam Zailai yake cewa bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai sun yi mu'amala da al-qira. Haka ne, an ruwaito hadisi daga Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali bin Abi Talib, waɗannan su ne khulafa'ur rashidun, dukkan su sun gudanar da wannan harka, da Abdullah bin Mas'ud, Hakim bin Hizam, kamar yadda za mu karanta hadisinsa a cikin babi. Allah maɗaukaki ya ƙara yadda gare su baki ɗaya. Walam yu'raf lahum mukhalifun, har sahabbai suka gama rayuwarsu kaf ba a taɓa samun wani sahabi wanda ya yi jayayya akan cewa alƙirau ya tabbata, wato shari'a ta amince da shi. Kuma ga hikima a bayyane, hikimar alƙirau a bayyane take, saboda babu shakka taimakekeniya ne tsakanin mutane. Idan aka ce gwamnati ita ce za ta samar wa mutane aiki, to bayan da za a yi ta wadata kowa. Sai ya zama to Allah Tabaraka wa ta'ala cikin hikimarsa ya tsara mana mu a musulunci yanda za mu taimaka ma juna ba tare da gwamnati ta shigo ba. Idan kai kana da jari, ka taimaka ka ba mu wani, ku riƙa juyawa kuna samun amfani, kaga shi ya samu aikin yi. Li'anna bin nasi hajatun ilaiha, fa inna naqadain la tunamma illa bit tijara. Shi kuɗi baya haɓaka sai an jujjuya shi, in ka aje shi karewa zai yi. Walaysa kullu man yamlikuha yuhsinu tijara, kuma ba kowane mai kuɗi ne ya iya kasuwanci ba. Wala kullu man yuhsinu lahu mal, wanda ya iya kasuwancin kuma ba kowa yake da dukiyar ba. Wani ya iya kasuwancin babu jari, wani yana da jari bai iya juya ta ba. Fa shuri'at li daf'il haja, sai zamanto Allah ya shar'anta alqira saboda kawar da ainihin buƙata da ke tsakanin mutane, ya zama akwai taimakekeniya, akwai lada. Abu na uku shine meye dalilin alqira? Domin kowane hukunci za ka samu akwai dalilinsa, imma daga Alkur'ani ko daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi alqira ina hukunci, ina dalilinsa? Ba shakka a littafin fiqh zaka ga suna ta ƙoƙarin ciro dalilai daga Alkur'ani, amma abin da Ibn Hazm ya faɗa cikin Maratibul Ijma', littafinsa kitabun Maratibul Ijma', ya ce kullu abwabil fiqh laha aslun min alkitabi was sunnah. Duk wani babin fiqhu idan ka buɗe zaka ga yana da hujja daga alkitab da kuma as-sunna. Zaka ga an samu hujjarsa daga Alqur'ani, za a samu hujjarsa daga hadisin manzon Allah. Sai ya ce hashal qira, banda alqira. Hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala, alqira ba za ka samu wani hadisi kai tsaye daga Annabi ko ka samu aya ta Alqur'ani karara wanda ta yi magana a kai ba. Babu hujjar Alqur'ani, babu hujjar hadisin manzon Allah. Ta nan za ka gane kuskuren mutumin da yake cewa ina hadisi, wai shi a ganinsa duk abin da ba hadisi ba sunna ba ne. La, Ai ba kowace sunna ce take da hadisi ba, kowace sunna ce take da hadisi. Gashi ne alqira ba ta da aya ta alqur'ani karara, babu hadisin manzon Allah karara, amma kuma sunna ce. Ya aka yi ta zama sunna? Ya ce fa ma wajadna lahu aslan fihi ma albatta. Ibn Hazm ya ce mun dubi alqur'ani, mun dubi sunnar Manzon Allah, ba mu samu asalin alqira ba, sam babu. Sai ya ce walakinahu ijma'un sahihun mujarrad. Amma duk da haka ya ce hukunci ne da an samu ijma'in malamai ingantacce, ya tabbata sunnar Manzon Allah. To ya aka yi ya zama sunna? Gashi ba aya ba hadisi. Wallazi yuqta'u bi annahu kana fi asrin nabi. Barka gane hujja, mun riga mun yi magana akan ta. Ai hujja, ai sunna tana da rassa uku: ko dai aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko dai maganar manzon Allah, ko kuma na ukun su shine al-iqra. Kaji ta inda al-qira ta samu hujjan cewa ita ma sunnar Manzon Allah ce, domin Annabi kafin ya zo duniya ma ana alƙira sallallahu alaihi wasallam. Ya taho ya yi rayuwarsa, ya dinga kawar da barna a doron ƙasa da al'adun mutane, ya dinga kwaskwarima yana gyara. Amma manzon Allah har ya tafi bai taɓa alƙira ba. Me yake nunawa? Al'iqrar. Annabi ya tabbatar da alƙirahu gaskiya ne, alƙirahu babu matsala a kanta. Sannan bayan Annabi ya tafi, manyan sahabbai wanda manzon Allah ke cewa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, duk sun tabbatar da alƙirahu. Kaga ta nan ma ya zama sunna. Sannan kuma har sahabbai suka kare, ba a taɓa samun wani sahabi da ya yi magana akan alƙirahu bai dace ba. Ya ce walau la zalika lama jaza, in ba da waɗannan dalilan ba, Ibn Hazm ya ce da mun share shi daga littafin fiqh, amma kuma bayan da mutum ya iya dole ya bashi, sunna ce. To bari mu kawo dalilan da shi Ibn Hajar ya kawo na alƙira. An Suhaibu radiyallahu an karɓo hadisin nan daga Suhaibu, Allah ya kara masa yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala. Suhaibu Rumi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasun fihinna albarakatu, abubuwa guda uku albarka tana cikin su. Albai'u ila ajalin, a kulla ciniki zuwa wani lokaci, biyan kayan zuwa wani lokaci. Na biyu al-muqaraba, shine al-mudaraba, wato shine ya zamanto an kulla harka tsakanin mai jari da mai jujjuyawa. Na uku khalatul burri bi sha'ir, a hada wato a hautsuna alkamar alburru da alkamar ash-sha'ir. Ita alkama tana da jinsi, tana da nau'i daban-daban har sun kai guda 20. Kamar yadda ka san dawa ba ɗaya bace, masara ma ba ɗaya bace, akwai jaddawa, farar dawa, akwai mai manyan ƙwaya, ƙananan ƙwaya, iri-iri. To haka alkama ciki ta kai guda 20 daban-daban, kuma kowace da sunanta. Alburru alkama ce, asha'iru ma alkama ce, dukkan su jinsin alkama ne. Sai manzon Allah ya ce idan aka haɗa su akwai albarka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma haɗa wannan lilbaiti, manzon Allah ya ce a gida fa, ba a kai kasuwa ba. A haɗa su a gida, a yi amfani da shi a gida, akwai albarka. Amma a hausu na alburru da asha'iru a kai kasuwa ba shi ba ne. Shi yasa manzon Allah maza maza nan take ya yi togiya, ya ce a gida fa ba a kasuwa ba. Sai ya ce lalil bai, ba dan sayarwa ba. Me yasa? Li'anna fi khalatihi lil bai'i tadlis. Idan mutum ya hada farar dawa da jaddawa sai ya kai kasuwa ya sayar, ya yi abin da ake kira at-tadlis, wanda yana iya zama al-gush, wanda haramun ne. Sai dai ka sayar da jaddawa daban, farar dawa daban. Idan ko ka hada su, to dole sai ka yi bayani ga mutumin: wani na hada jaddawa da farar dawa, ka da za ka saya? Dama sharadi na algush kenan. Idan ka ɓoye gaskiya, in ka gaya wa mutum ya ga dama ya saya a haka, sannan kuma ruwan shi.
Ko da dusa ce za ka hada da gari, kana iya sai da ita, amma sai ka yi bayani. Wannan ko ba zallan gari ba ne, akwai dusa na hausu na za ka saya haka, ya ce eh ina so, shi kenan an gama, sai ya saya ya tafi shi. Ai rashin bayani shine algush, shine cutar. To shi yasa manzon Allah ya ce a hada alburru da ash-sha'iru don amfanin gida, ba don sayarwa a kasuwa ba. Manzon Allah ya ce idan aka yi haka akwai albarka. To a nan wannan hadisin ai ya tabbata, mun samu hujja daga hadisi ko? A da da da. Karanta abin da Ibn Hajar ya faɗa. Rawahu Ibn Majah bi isnadin da'ifin. Ibn Majah ya rawaito shi amma isnadinsa yana da rauni. Ba a kafa hujja da hadisi mai rauni. Shi yasa Ibn Hazm ya ce babu hujja a sunnar annabi game da alqiras. Ai ya san da wannan hadisin. Ya ce babu hujja domin hadisin yana da rauni. Za ka gan shi a Da'iful Jami'i Sagir hadisi na 2522. Amma me yasa Ibn Hajar ya kawo shi? In ka dubi sharhin Bulughul Maram na Ibn al-Uthaymin, Fathu Zil Jalal wal Ikram, mujallal na 4 shafin 233, Ibn al-Uthaymin ya ce sanaduhu da'ifun, ba shakka hadisin na isnadin sa yana da rauni. Lakin naqul, sai dai duk da haka muna cewa qawaidu shari'a tashhadu lahu, ƙa'idojin shari'a suna zama shaida ga wannan hadisi. Hadisin isnadinsa yana da rauni, amma ma'anarsa ta dace da wasu bayanai ta sassan shari'a. Saboda haka yasa ana aiki da hadisi, ko da dai lafazin hadisin bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisin da farko in ka dubi abin da Annabi ya faɗa da fari, ya ce salasun fihinna barakatu, abubuwa guda uku a cikinsu akwai albarka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubuwa guda uku cikinsu akwai albarka. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin Allah ya sanya albarka a cikin waɗannan abubuwa guda uku, idan ka yi su to za ka samu wannan albarka ɗin. A sharhin Bulugul Maram na Atiyatu Sadiq, wani malami Madina mai rasuwa, Allah madaukake masa rahama, ya ce inna Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala albarakata mi'ata juz'in. Ita albarka, mutane suna faɗin wannan, ana cewa ita albarka asali guda 100 ce, asali guda 100 ce. Allah ya saukar da ita ta wajen mu'amala tsakanin mutum da mutum. Idan kana son ka samu albarka za ka iya samu daga cikin dai guda 100 nan, 99 minha fil bai'i wash shira. Guda 99, 99 na albarkan da Allah ya saukar a duniya, wanda za mu samu ne ta wajen mu'amala tsakanin mutum da mutum, malamai suka ce yana kasuwanci. 99 yana kasuwanci. Shi ne za ka gane batan basira na mutane a yau. Kowa ƙoƙarinsa ya za a yi ya gama makaranta ya je aikin ofis. Albarkan kuwa ba wancan leburanci, leburanci kake sai an biya ka lada ko yasa rayuwar gaba ɗaya take karewa a bashi. Kasuwanci, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saka albarka 99, ɗari ba ɗaya, guda ɗaya tak, shi ɗin ma ba a aikin ofis aka saba. Manzon Allah, wato malamai suna cewa fi sana'a wa zara'a, da sana'ar hannu da kuma noma. Kuma in ka lura za ka gani manomi ba shakka yakan samu albarka, wani lokaci za ga ya samu riba mai yawa a noman da ya yi. Amma duk da haka kar ka yi mamaki ɗan kasuwa ya ci riba a rana guda abin da manomi zai shekara 10 bai samu ba. Wannan a fili yake ko? Saboda haka in dai ka fita ka ce kasuwanci za ka yi, to insha Allah ka gyara zuciyarka, ka yi tawakkali ga Allah, ka sha mamaki. Saboda albarkan tana wurin. Domin haka hatta ma'aikatan gwamnatin sun gane, za ka ga mutum yana ƙoƙarin ya sanya jari ga wata harka da ake na kasuwanci, don ya san wancan ba zai kai labari ba, in ya tsaya kansa ƙarshe ya faɗa haram. So kamata ya yi mu dawo ga abin da musulunci ya tarbiyyantar da mu a kansa.
Maimakon a ce mun sanya mu kanmu tsari wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ba shi ya kwadaita da mu akai. To malamai suna faɗin wannan duk da cewar babu hadisi daga manzon Allah, babu wani hadisi da yake tabbatar da albarka guda 100 ne. Allah ya saukar da 99 duniya, ya sa su a kasuwanci, guda ɗaya aka raba tsakanin noma da sana'a. Amma hakika wata fahimta ce kamar da malamai suka yi dangane da mu'amala na mutane suke hangen hakan tsarin. In ka duba da kyau zaka ga kasuwanci ya fi albarka akan aiki na ƙodago. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda uku din akwai albarka. Na farko sai manzon Allah ya ce albai'u ila ajal, ciniki zuwa ga wani lokaci. Wato a yi cinikin abu amma ba za a biya ba sai zuwa wani lokaci, shine ila ajali. Wannan shi ake kira albai'u bi taqsid ko albai'u ila ajal. Yana zuwa kashi biyu. Mutum yana buƙatar kayanka sai ka ce ka sayar masa, ma zuwa bayan shekara guda ya gama biyan ka, ya ringa biya a wata wata, ko ya bari ma sai bayan shekara guda ya biya ka. Manzo Allah ya ce akwai albarka a ciki. Kaga dai kai zaka ga mutum ya rabu da kayansa, an ɗauki lokaci mai tsawo ba a biya shi ba, kaga ce ai an karya shi. La, manzo Allah ya ce akwai albarka saboda akwai kyakkyawar niyya na taimakon wasu. Wani yana buƙatar kaya ba shi da kuɗinsa, kaga ka taimaka mishi sai ka bashi. In ka dubi bayanin Ibn al-Uthaymin yana sharhin wannan hadisi. Wa hadha yashmalu ta'jil as-saman wa ta'jil al-muslim. Wato shi albai'u ila ajal yana zuwa kashi biyu, ko dai a jinkirta kayan ko a jinkirta kuɗin. Ta yaya ake jinkirta kuɗi? An aqula lil fallahi hadhihi bi mi'ati dirham, yani bi mi'ati sa'in tufina iyaha ba'da sana. Ka samu manomi ka bashi kuɗi ka ce wannan ga kuɗi na baka, ina buƙatar amfanin gonanka amma lokacin girbi. Ka taimaka mar da kuɗi, an jinkirta karɓan kaya. Sannan kuma ana gaggauta karɓan kayan a jinkirta ba da kuɗi. Shine mutum yana buƙatar kayanka, saboda haka sai ka bashi ka ce zuwa wata guda kafin ka biya ni, koko bayan shekara. Akwai lada. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar da kowanne. Babu laifi ka ba ma manomi rancen kuɗi, ku tsara akan cewa lokacin girbi zai baka amfanin gona, ko da dai ba a riga an yi noman ba, amma an shar'anta saboda taimako tsakanin manoma da kuma mutane waɗanda ke buƙatar kayansu. Ya ce wa zalika min wajhain, ta ina albarka ta tabbata? Ya ce albarkan tana zuwa ta fuskoki biyu. Na ɗaya, labudda an yakuna fihi ziyada, wallazi yuba'u naqdan bi mi'atin idza bi'a mu'ajjalan satakunu bi 120. Ina sai da kayana misali ₦100, sai ka zo kana buƙata amma kuma bashi, ka yi haƙuri sai bayan wata guda zan biya ka. Sai ce to in dai haka ne ba ₦100 ba ne, ₦120 za ka bani. Ka yarda? Ya ce ya yarda. Shi ke kuma musulunci ya halatta. Wannan shine nau'in riba wanda shari'a ta halatta shi. Halal ne, taimako ka masa, domin in baka bashi ba zai samu ba. Kaga shi ya amfana da kayan, sannan kuma kai ka ɗora wani riba a kansa, ya zama to kamar taimako aka yi ta kowane gefe. Ya ce anna fihi rahatan lil mushtari, fa badala min an nuslima samana naqdan yu'ajjal ilayhi ila sana fa yakunu fi hadha sa'atan lahu. Kai da ka karɓi kaya aka ce ma sai bayan shekara za ka biya, ai an sauwake maka. Maimakon kuɗin da za ka biya a yanzu sai ka je ka yi aiki da shi, ka yi amfani da shi. Mai yiwa ma ka yi ta jujjuya wannan kuɗin, kuma ga kayan wancan yana wurinka, ka amfani da shi. Sannan shi wanda ya baka kayan, lil ba'i bi ziyadati saman lahu bi sababi ta'jil, wanda ya baka kayan sai ya ƙara kuɗin kayan, maimakon ₦100 sai ce 120 za ka biya ni. Shi ma ya mori ₦20 saboda ba yanzu za a bashi kuɗin ba. Tana yiwuwa da an bar shi da kayansa zai sayar an jima, ya sake siyo wani ya sayar, ya sake siyo wani ya sayar, kafin ma baɗin Kuɗin da zai samu akan wannan ₦100 ya zama to ya fi haka. So amma duk da haka ya ce ya ɗora 20 kawai. Saboda haka kowannen su ya more abin. Abu na biyu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal muqaraba, haza ma nahnu fi. Manzon Allah ya ce al muqaraba tana da albarka. Al muqaraba ita ce al mudaraba, wa fiha barakatu li sahibil mal. Idan mutum yana da dukiya ya ba ma wani ya riƙa jujjuya wannan dukiyar, shi ma ya samu albarka saboda dukiyarsa haɓaka za ta yi. Li'anna malahu bi kasbin min gairi yani yat'ab, dukiyarsa tana ta haɓaka ba tare da shi ya wahala ba. Ka ba da kuɗinka miliyan 10 kana kwance a gida, riba na shigowa, kaga albarka ke. Barakatu lil ami, sannan shi wannan mai jujjuya dukiyar taka shi ma ya samu albarka. Li'annahu yahsul lahu malun yattajir bihi, in ba dan ka bashi miliyan 10 a matsayin jari ba, da ya zauna bashi da aiki, ba mamaki ma ko ce ba ne ba zai iya ba. Walau lal mudaraba la baqiya mu'attalan fa fihi baraka li kulli minhum. Saboda kai zama kowannen su ya samu albarka, al-mudaribu wal mudarab, shi wanda yake da dukiyar da kuma mutumin da aka bashi jari ya riga juya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na uku, wato shine khalaqul burr bi sha'ir, a hautsuna alkamar alburr da asha'ir. Idan aka hautsuna su a gida akwai albarka ce. Ibn al-Uthaymin ya ce alburru atyab min ash-sha'ir la shakka. Wannan alkama ce ake kiranta alburru. Ash-sha'ir ita ma alkama ce, ba mu da su a nan, don haka babu sunan su a Hausa, amma dukkan su kowannen su alkama ce. To amma akwai bambanci. Me ya bambanta su? Ibn al-Uthaymin ya ce alburru ya fi daɗi a baki akan ash-sha'ir, wa agla min ash-sha'ir, sannan kuma ya fi tsada akan ash-sha'ir. Kamar misali jar dawa da farar dawa, tana yiwuwa ka samu bambanci tsakanin su hatta ta kuɗi din. Fal insanu idza kana indahu burrun wa indahu sha'ir, idan kana da alburru da ash-sha'ir ka hada su, inji Annabi, akwai albarka, domin ta halittar su ba ɗaya bace. Malamai suna cewa in ista'mala al-burra wa akalahu, idan mutum ya yi amfani da alburru yana ci, wato shi alburru garinsa yana da ƙarfin gaske, yana da ƙarfi. Har ma yana cewa idan mutum man dawama ala khubzil burr, da za a yi waina na garin albur, alkamar albur a yi waina, idan ka ci wainan nan guda ɗaya, ya hasulu inda hul imsaku yawmain wa salasa, za ka yi kwana 3 baka shiga bayan gida ba, zai ɗaure ma ciki gam, sai ka yi kwana 3 baka yi ba haya ba. Amma kuma ita a sha'ir, inda za ka ci wainanta guda ɗaya, to sake ciki ita kuma take, sai ya zama to akasi ne. Asha'ir yana sake ciki, alburru kuma yana ɗaure ciki. Sai Annabi ya koya mana wata hikima a gurin manzon Allah, ya ce in muka haɗa garin alburru da garin asha'ir akwai albarka. Wallahi ƙarƙashin wannan, in ka dubi sharhin Atiyatu Salim da ya Mablughul Maram, sai da ya ƙirga magungunan da aka ciro ƙarƙashin maganar manzon Allah, haɗa garin alburru da garin asha'ir. Daga ciki yana cewa idan mutum yana da matsala na mafitsara, mutumin da yake da matsala na mafitsara, idan yana amfani da abin nan da Annabi ya faɗa, ana masa abinci da shi, insha Allah zai warke. Yana taimakawa ƙwarai da gaske, domin ɗayansu yana da ƙarfi, ɗayansu kuma yana da laushi. Wato idan ka haɗa su sai ya zama kamar ka daidaita ainihin wato ƙarfinsu. Har ma malamai suna misalin ƙarfin alburru, suna cewa shi alburru saboda tsananin ƙarfinsa, wanda yana cikin bayanin Atiyatu Salim, yana cewa idan aka kwaɓa shi garin, idan aka kwaɓa shi sai aka bashi ya bushe, in ba ka ɗauko hamma ba, ko hamma ce sai kayi da gaske za ta fasa shi. Har ma mutanen da sukan yi kujera da ainihin abin kafin ya bushe, in ya bushe sai a zauna a kai ko tsagewa bai, saboda tsananin ƙarfinsa.
Amma ash-sha'ir kuma shi yana da laushi mai tsanani. Sai ya zama to annabi ya bayyana mana wata hikima ƙarƙashin haka, ya ce idan an haɗa su akwai albarka. Sai annabi ya mana togiya, ya ce amma fa a haɗa a gida ba a kasuwa ba. Saboda idan ka haɗa alburru da asha'ir a gida sai ka kai kasuwa, ka yi algush. Saboda mutumin da ya je kasuwa yana neman alburru, ka haɗa da asha'ir, kaga ka cuce shi. Wanda yake neman asha'ir, ka haɗa ta da alburru, nan ma ka cuce shi. Saboda haka dole ne ka sai da kowanne daban-daban. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, hadisi na gaba. Wa an Hakim bin Hizam, kuma an karbo hadisi daga Hakim bin Hizam. Hakim bin Hizam dan wan Khadija matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana ce mata Khadija bint Khuwailid, babansa kuma ana kiran shi Hizamu bin Khuwailid. Wan Khadija shine mahaifin Hakim bin Hizam. Allah ya kara masa yarda. Wato shi wannan sahabi shine kaɗai mutumin da ya tabbata an haife shi a ɗakin Ka'aba. Cikin ɗakin Ka'aba aka haife shi. Wannan za ka gani a littafin tarihi kamar Siyar A'lamin Nubala, mujallar na 3, shafi na 44. Amma duk wani hadisi da kaga an ce ma Sayyidina Ali an haife shi a ɗakin Ka'aba, ba gaskiya ba ne. Hakim bin Hizam shine mutum guda wanda ya inganta, ya tabbata cewa a cikin Ka'aba aka haife shi. To kuma a littafin tarihi na al-Imam Bukhari, kitabun tarikh, al-Imam Bukhari ya ce asha 60 sana fil jahiliyya, kafin ya musulunta ya shekara 60, wa 60 fil Islam, bayan ya musulunta ya shekara 60, sannan Allah ya karɓi ransa shekara 120. Ko da yake Ibn Hazmi, al-Imam Zahabi ya yi magana littafin Siyar A'lamin Nubala da kuma kitabun tarihin Islam kan cewa shekara 40 ne, tsakanin dai 40 zuwa 60 nan ne ake bayani a kai. So Hakim bin Hizam kamar ɗa ne ga Khadija matar manzon Allah, saboda wan Khadija Shine ya haifi Hakim bin Hizam. Kaga ɗanta ne. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san shi, tunda manzon Allah yana auren Khadija, ya gwada cewa kamar ɗansa ne. To amma ta wajen shekaru ya fi yana gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma bai musulunta da wuri ba sai da aka zo Fathu Makka. Amma yana cikin sahabbai lallai hakika waɗanda an samu hadisai daga wajensu, musamman ta sashin kasuwanci. Daga ma Kitabul Buyu, daga farkon Kitabul Buyu akwai hadisansa da muka karanta har zuwa nan. Wannan hadisin yana daga cikin hadisai da Hakim bin Hizam ya rawaito, kuma hadisin ya inganta. Radiyallahu anhu ta'ala, radiyallahu ta'ala anhu annahu, wato Hakim bin Hizam ya kasance yashtaritu ala rajuli, yana yi wa mutum sharadi, iza a'tahu malan muqarabatan, idan ya bashi dukiya, wato a matsayin dukiya da zai riƙa jujjuyawa, malan muqaraba. Hakim bin Hizam idan ya ɗauki dukiyarka zai baka, dukiyarsa zai baka a matsayin jari ka riƙa jujjuyawa kuna raba riba, to zai maka sharadi. Sharadin da zai maka na ɗaya, Allah ta ja'ala mali fi kabidin rataba, kada ka yarda ka saka dukiyata wajen sayan dabba mai rai, shine fi kabidin rataba. In ka dubi Nailul Awtar na Imam Shawkani yana sharhin wannan hadisi, idan aka ce kabidin asali hanta, rataba ɗanyar hanta, wato kamar da larabci idan an faɗi haka ana nufin abu mai rai, abu mai rai. Kar ka yadda dukiyar nan da na baka a matsayin ka riƙa jujjuya mana, kar ka yadda ka sai dabba da ita, zai maka sharadi. La tashtari bihi alhayawanat, shine la taj'al mali fi kabidin raqaba, kada ka sanya dukiyata ta wajen sayan dabba mai rai rayayya, ba wai yana nufin matacciya za a saya ba, ya ce shi dai duka wata dabba kar a saya. Me yasa ya hana shi? Al-Imam Shawkani ya ce inna ma nahaku an zalika, idan zai ba da jari, Hakim bin Hizam yana sharadin nan, li'anna ma kana lahu ruhun, duk abin da ya zama yana da rai, urdatun lil halaki bi turu'il maut alayhi, wanda duk ya sai abu mai rai to ai yana iya hasararsa, don kuwa mutuwa tana iya zuwa, don ba a san yaushe mutuwa za ta zo ba. Kamar kai ne ka sayo kaji za ka yi kiwo, ai ba lallai ba ne kajin nan su rayu, suna iya mutuwa, musamman dabba, musamman dabba, don ba kowace dabba ce ake dacewa da kiwonta ba. Misali saniya, in ta saba da guri, in ka canza mata guri sai ta kamu da rashin lafiya. To dabbobi akwai waɗanda hakan na faruwa da su. Saboda haka shi Hakim bin Hizam idan ya baka dukiyarsa a matsayin jari ka je ka yi kasuwanci, to zai maka wannan sharadi. Kasuwancin da za ka je ka yi banda sayan dabbobi, zai maka wannan sharadi. Na biyu, wala tahmilahu fi bahari, kar ka ɗauki wannan dukiyar ka yi tafiya a cikin teku. Kar ka yadda ka ɗauki dukiya ta ka shiga teku, za ka je wata ƙasa don kasuwanci. Me yasa? Ibn al-Uthaymin ya ce wa hadha fi waqtihi alhamdu fil bahri fi waqtihi urdatu lil halaki. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana tafiya a teku kamar yadda ake tafiya a teku a yanzu, amma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam za ka samu jiragen su ba su da tsari irin jiragenmu na yanzu. Saboda jiragenmu na yanzu akwai injin, akwai kwarewa, an gyara su yanda iska ba za ta wato kifar da jirgi ba. Amma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan duk jiragen ruwa za ka samu ainihi suna tafiya ne da tuta, an sanya musu kyalle, iska ke kada su yana tafiya da su. To idan iskar ta zo mai ƙarfi tana iya kifar da wannan jirgin. Saboda haka halaka a cikin jiragen ruwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi yawa akan halakar da ake a yanzu. Saboda yanzu ƙwarewa da aka samu da ci gaban technology ya sa za ka ga haɗarin jiragen ruwa ba shi da yawa. Amma a wancan zamani babu injin, tunda babu injin me ke kore jirgi? Iska ce kawai.
Saboda haka za ka ga kowane jirgi an ɗaga mata kyalle a sama. Wannan kyallen shi yake tare iska, iskan sai tana korawa. Iskan ce take kore jirgin, ba injin ne da ita ba. To don haka iska ko idan ita ce za ta kore jirgi, wata iska za ta zo da ƙarfi, musamman guguwar teku. Don guguwar teku ta fi guguwar tudu tsanani, ta fi guguwar tudu tsanani. Duk tsananin da ka gani na guguwar tudu, wato bai kai na teku ba. Akasari ma idan guguwar ta hauro kan tudu shine take samun sauƙi, saboda akwai itatuwa, akwai tudu, akwai tsauni da sauransu, sai iskan tana samun birki. Amma kamar teku da yake ba hawa ba gangara, iskar in ta kada gudun da take ba kaɗan ba ne. Saboda haka nan da nan ta kifar da jirgin ruwa. Shi yasa Hakim bin Hizam ya ce, to in na baka jari kar ka shiga ruwa. La tatahammalu al-amwaj wal al-awasif fiha khutura fa yashtaritu alai alla yahmilahu fi bahri. Saboda hadari yasa shi Hakim bin Hizam yake sharadin kar a shiga ruwa. Kuma za a yi tafiya, kamar in kana son za ka tafi wata ƙasa ne, ai ba dole ba ne sai ta ruwa, kana iya zagawa ta kan tudu ko mai nisan tafiya, amma dai shi kar a shiga teku da kuɗinsa, bai yadda ba. Ya ce na uku, wala tanzila bihi fi batni masili, kar ka sauka, wato kar ka yi zango da dukiya na a tsakiyar magudanar ruwa, a tsakanin manyan duwatsu. Misali kana cikin tafiya dare yayi, saboda haka sai ka yi zango, inda ka yi zangon kuma a kwari ne, kaga ai kasa da ci. In kana kwari cikin dare kana bacci aka yi ruwa ba, in an yi ruwa a can saman tsauni sai gangaro ya tafi da kai ba a masani ba. Saboda haka mutumin da yake zama a kwari ba shi da tabbacin rayuwa. Don kar ka ɗauka don hadari bai haɗu a garin nan ba ruwan ba zai zo ba. Inda wato rafin ya gangaro, idan aka yi ruwan sama a can saman tsauni, sai dai kawai ka ga ambaliyar ruwa ya isa wurinka. Saboda haka shi Hakim bin Hizam ya ce in ma na baka wannan jari to da in za ka yi zango to ka tabbata akan tudu za ka je ka zauna, ba a kwari ba. Yani fil wadi majri ma limadha? Li'annahu idha nazala fi batn masil rubbama yani yabghatuhu saylu fa yajri fil ma' aw yusiluhu. Inda kana zama a kwari, kamar mutum ne ya yi gini a hanyar ruwa, in dai ka ga kwari to ka tabbata komai daɗewa ruwa zai dawo. Shi ruwa shi ya fi da wannan kwarin ne. To idan aka samu canjin yanayi, ruwan ya sake dawowa sai ya tafi da kai. Wannan shi ne abin da za ka samu yana faruwa, ka ji an ce ruwa ya ci gidaje da sauransu. Galibi za ka samu an yi gini ne akan hanyar ruwa. Allah ya samu gani. To sai ya ce fa in fa'alta shay'an min zalika, in kai wani abu daga cikin waɗannan, faqad min tamali, to ka lamunci dukiya na zaka biya ni. Ka yadda? Ce ya yadda. Ce to ga jari. Hakim bin Hizam, rawahu Daraqutni, al-Imam Daraqutni ya rawaito hadisin, wa rijaluhu thiqat, marwaitan hadisin amintattun malamai ne. Hadisin yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1472, hadisin ya inganta, hadisin ingantacce ne. Me ya dalilin kawo wannan hadisin? Saboda ya nuna maka cewa ba laifi ba ne idan mutum zai baka jari ka riƙa jujjuyawa kuna raba riba ya maka sharadi, ba laifi ba ne. Inda sahabin manzon Allah kuma ma ka ji kusancinsa da annabi, ɗan uwan matar manzon Allah shi yake wannan sharadi. In ka dubi bayanin Ibn al-Usaymin, littafin sharhinsa na Bulughul Maram, ya ce fa yustafadu min al-hadith. Wannan abin da muke amfana da shi game da wannan hadisin, jawazu shurut misla hadha fil mudaraba. Daidai ne idan zaka ba mu wani dukiya, za ku kulla harka ta wato hadaka ta inda zai riƙa jujjuya maka wannan dukiyar, kana da damar kai masa sharadi. Don haka in ka yi sharaɗin kamar yadda Hakim bin Hizam ya faɗa, mutum ya saba wannan sharaɗi to dole zai lamunci wannan dukiya. Al-Imam Shaukani ya ce ba Hakim bin Hizam kaɗai ne Wanda aka samu a tarihi yayi al-mudaraba ba. Ya ba da misali ga littafin Nailul Awtar, mujallal na 5, shafin 301. Wa fi tajwiz al-mudaraba atharun an jama'atin min as-sahaba. Akwai sahabbai da dama waɗanda aka samu sun yi al-mudaraba. Min ha daga cikin su akwai hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib wanda yana kitabul Musannaf na al-Hafiz Abdul Razzaq, annahu qala fil mudaraba, Sayyidina Ali yana cewa: al-wadi'atu 'ala al-mali war-ribhu 'ala ma istalahu alayh. Sayyidina Ali ya kira shi al-wadi'a, wanda yana cikin sunayen al-mudaraba. Al-wadi'atu min al-wadi'i, al-wadi'a 'ala al-mali war-ribhu 'ala ma istalahu alayh. Sayyidina Ali ya ce ribar ta ta'allaka ne da irin sharadi da aka yi tsakanin mai kuɗin da wanda zai jujjuya wannan kuɗin. Wato sharadin da kuka yi shi ne. Sau da yawa za ka ga mutum ya rubuta tambaya yana cewa ai wani mutum ya ba shi dukiya akan ya riƙa jujjuyawa ana raba riba. Sai ya rubuta tambaya yana cewa wai dan Allah nawa zan ba shi? To ni ne zan gaya maka yadda za ka ba shi kuɗin? Sai na ya ce alama salahu alai, akan sulhun da kuka yi da kai mai kuɗi da mai jujjuya kuɗi, ku za ku tsara. Wanda yake akwai bayani gaba. Haka nan Abdullahi bin Mas'ud, hadisinsa al-Imam Shafi'i ya rawaito, yana kitabu ikhtilaf al-Iraqiyyin, annahu a'ta Zaid ibn Julaydata malan muqaraba. Abdullahi bin Mas'ud ya ba ma wani mutum da ake kiransa Zaid bin Julaida, ya ba shi dukiya ta muqaraba, ya ba shi dukiya a matsayin wato jari ya riƙa jujjuya musu suna raba riba. Haka nan al-Imam Baihaqi, musamman dai al-Imam Baihaqi a littafin Sunan Kubra ya kawo labarai daban-daban na salaf, kamar akwai hadisin Abdullah bin Abbas wanda ya rawaito babansa shine Al-Abbas, babban Annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu kana yadfa'u malan mudaraba. Babban Annabi shi ma yana ba da dukiya ta al-mudaraba. Yana zaune zai zaka je ka same shi, ina son mu kulla harka ta al-mudaraba, ka kawo dukiyar ka riƙa jujjuyawa. Zai ce to nawa kake buƙata, ga sharadi, nawa za mu raba. Babban manzon Allah Al-Abbas, ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga Abbas rasuwa, Allah ya kara masa yarda. Wannan yana kitabun Sunan Kubra na Imam Baihaqi, haka nan Al-Mu'jam al-Kabir na Imam Tabarani, ka dubi Nailul Awtar da Imam Shawkani, duka ya kawo waɗannan labarai din. To sannan daga cikin labaran kusan wanda da ya fi muhimmanci shine wanda ke littafin Muwatta. Al-Imam Malik ya rawaito, yana kitabul Qira, babu ma ja'a fil qira. In ka duba littafin Muwatta zaka ga wannan labarin. Haka ne kitabul Istizkar na Ibn Abdul Barri, sharhin Muwatta. حدث مالك عن زيد بن أسلم عن أبيه. الإمام مالك ya karɓo hadisin nan daga Zaid bin Aslam. Zaid bin Aslam yana ba da labarin baban shi. Baban shi shine Aslam maula Umar. Sayyiduna Umar shi ya yanta babansa. Ya yi rayuwa da Sayyiduna Umar bin Khattab, Allah ya kara musu yarda. Annahu qala, to shi Aslam yake ba da labari zamanin Sayyiduna Umar yana shugabanci, Allah ya kara masa yarda. Kharaja Abdullah wa Ubaidullah, yaran Sayyiduna Umar guda biyu, da Ubaidullah da Abdullah. Abdullah bin Umar shine muke yawan jinsa, ba shi kadai ba ne dan Sayyiduna Umar. Sayyiduna Umar yana da wani yaro da ake kiransa Ubaidullah bin Umar, banda Abdullah bin Umar. Amma Abdullah bin Umar shine babba. Shi Ubaidullah bin Umar ƙarami ne, a Madina aka haife shi. An haife shi Annabi yana da rai sallallahu alaihi wasallam, amma bai yi wayo ba manzon Allah ya rasu, shi Ubaidullah bin Umar. Sai dai ya girma har zuwa lokacin da Sayyidina Umar ya yi shugabanci, da girmansa har ma ya kai ga aure, ya kai ga aure. Da ya yi aure ya haifi yaro, sai ana kiransa da alkunya ta Abu Isa. Ana kiransa Abu Isa.
Sayyidina Umar ranar ya bi shi da sanda, ya rada mar sanda, ya ce, na ji ana kiranka Abu Isa ko? Awa kana li Isa aban? Awa kana li Isa abun? Shin Annabi Isa yana da baba ne? Wato babu alkunya ta Abu Isa ke, amma wannan fahimta Sayyidina Umar babu shakka. Al-Imam Tirmidhi ai ana kiransa haka, Abu Isa. Mahaifiyarsa shi Ubaidullah ana kiranta Ummu Kulthum al-Khuzaiya. To da Abdullah bin Umar da Ubaidullah bin Umar Ibn Umar Ibn al-Khattab, yaran Sayyidina Umar dukkansu sun tafi cikin sojoji da aka tura su yaƙi a zamanin Sayyidina Umar ila Iraq. Lokacin an tura sojoji yaƙi ta gabacin duniya, yankin Iraq. Falamma qafala marra ala Abi Musa al-Ash'ari. Lokacin da za su dawo daga yaƙin, da Abdullah bin Umar da kaninsa, sai suka bi ta al-Basra. A Basra Abu Musa al-Ash'ari shine gwamna. Suka ratsa ta Basra suka je gurin Abu Musa al-Ash'ari, wanda shi ma sahabin manzon Allah ne. Farahaba bihima wa sahala. Abu Musa al-Ash'ari ya maraba da zuwansu, yaran Sayyidina Umar, Abdullah bin Umar, Ubaidullah bin Umar. Sun makala sai ya ce, lau aqdiru lakuma ala amrin anfa'ukuma bihi la fa'altu. Abu Musa ya ce, kai, me zan yi ne in taimaka ma rayuwarku? Da ina da abin da zan yi in ba ku taimako da na ba ku. Wato ya ji daɗin ganin yaran Sayyidina Umar sun kawo mai ziyara. Za su dawo daga yaƙi ne, sai suka biyo ta Basra suka zo wurin shi. Yana faɗin haka sai ya ce, bala, haka ne, haka ne. Sai ya tuna ya ce, haƙuna malum min malillah. Sai ya tuna ya ce, a ai akwai dukiyar gwamnati, dukiyar Allah. Kaji inda Abu Musa al-Ash'ari ya faɗa, dukiyar Allah, dukiyar hukuma. Uridu an ab'atha bihi ila amiril mu'minin. Dama ina son in tura wannan kuɗin zuwa headquarter, zuwa ga shugaban kasa, shine Sayyidina Umar. Yana so ya aika masa Sayyidina Umar bin Khattab. Sai ce abin da za a yi, fa uslifu kumahu, zan ba ku bashinsa, ba saƙo ba, zan ba ku shi a matsayin bashi. Fatabta'ani bihi, tsakanin nan zuwa Madina ku ta ciniki da shi, ya zama jarin ku, ta saye kuna sayarwa, yani min mata'il Iraq, saboda ai ƙasar Iraq akwai kayan da mutanen Madina suna buƙata, ba za a same shi a Madina ba. Dama ƙasa da ƙasa ana samu haka, za ka samu a wancan ƙasa akwai abin da ake samu wanda babu shi a wannan ƙasa. Abu Musa Ash'ari ya ce, to wannan dukiyar da zan baku za ku kai masa Sayyidina Umar, shine shugaban ƙasa, amma zan baku shi a matsayin bashi, saboda ku shiga kasuwa a ƙasar Iraq ku yi sayayyan kayayyaki da wannan kuɗin. Idan kun je Madina, sun matabi'anihi bil Madina, in kun je Madina sai ku sai da kayan. Idan kun sayar da kayan, fatu'addiyani ra'sal mali ila amiril mu'minin, sai ku ɗau ainihin uwar kuɗin, saƙon da na baku, kuɗin da na baku shi za ku kai wa shugaban ƙasa. Wa yakunu ribhu lakum, ribar kuma da duk kuka samu naku ne. Ka gani, Abu Musa al-Ash'ari yana so ya taimaka musu, shine musu wannan dabara. Ai in ka lura abin nan da ya faru, wato alkirahu ne. Saboda haka sai suka ce wa dinna zalika, lalle mun so haka din. Fa fa'ala, ya ɗauki dukiya ya ba su. Wa kataba ila Umar ibn al-Khattab, sai ya ɗauki takarda sai ya rubuta wasiƙa, ya ce an ya akuza minhum al-mal, na turo maka wata dukiya tana nan zuwa. Kaga dukiyar ba tashi bace, ai da farko abin da ya faɗa kenan, ha huna malum min malillahi, wannan dukiya ce ta Allah. Amma a matsayinsa na shugaba ya musu izinin su jujjuya wannan dukiyar, ai bai ce su ci dukiyar ba. Allah ya samu gani. Wato wannan ke gwada cewa shugaba yana da damar ya sa ya ɗauki dukiya ta gwamnati ya sa ka yi kasuwanci, amma ka dawo ga gwamnati da dukiyarta, kai ka samu ribar daga jikinta. Wannan yana da asali, shine abin da Abu Musa al-Ash'ari ya aikata.
Saboda Abu Musa al-Ash'ari yana cikin as-sabiqun al-awwalun, waɗanda suka fara musulunta a tarihin musulunci. Saboda haka ba a suranta irin waɗannan da jahilci, ba a suranta irin waɗannan da son zuciya. Don haka yasa yayi nadama lokacin da ya ga Abdullah bin Umar da Ubaidullah bin Umar, yayi nadamar ina ma yana da kuɗi ya ba su. Kaga shi kansa ma bai da kuɗin. Shine sai ya tuna akwai dukiyar gwamnati da ake neman wanda za a aika Madina, za a aika ma shugaban ƙasa, ba a samu wato ga yaransa sun zo, bare ya ɗauka ya ba su. Shikenan Abdullah bin Umar da Ubaidullah bin Umar fa ba'a fa urbiha, suka dinga sayan kaya daga Iraq, suka zo Madina, suka yi ta sayar da kaya, suka samu riba. Falamma dafa'a zalika ila Umar, lokacin da suka zo gida suka samu babansu shine Sayyidina Umar, ga wasiƙa. Sayyidina Umar yana karantawa sai ya gane abin da aka yi. Abu Musa al-Ash'ari ya ɗauki dukiya ya ba su, sun yi ta ciniki da wannan dukiyar, sun samu riba, sun kawo marwa kuɗi. Sai ya musu tambaya ya ce, a kullul jaishi aslafahu misla ma aslafa kuma? Kai Abdullahi bin Umar da kai Ubaidullah bin Umar, ai ba ku kaɗai ba ne sojojin da suka je yaƙi. Eh, haka ne, akwai wasu sojoji. Sai na Umar ya ce, to duka sojojin an ba su bashi su riƙa juyawa su samu riba, ko ku kaɗai aka ba wa? Kaji inda sai na Umar ya fito. Fakala suka ce la, mu biyu ne. Fakala Umar, sai na Umar ya ce, to ga amsa inda yasa aka ba ku wannan dukiya, ibna amirul mu'minin, saboda ku ne 'ya'yan shugaban ƙasa. An ba ku dukiya, waɗancan sojojin 'ya'yan talakawa ne, don haka ba ba su dukiyar da za su jujjuya ba. Fa aslafa kuma, saboda haka ku an ba ku bashi saboda ku ne 'ya'yana. Addiyal mala wa riba, ku ba ni dukiya da riba da duk kuka samu. In ji sai da Umar, ka ji adalcin mutanen nan. Saboda haka yasa samun irinsu a yanzu zai yi wuya, kai dai masu kamantawa. Fa amma Abdullahi fasakata, wannan yana littafin Muwatta. Abdullahi bin Umar shine babba, dama shi babban sahabi ne, dan yana ya girma Abdullahi bin Abbas ma. Abdullahi bin Umar sai ya yi shuru, bai ce komai ba, saboda ya san akwai kurakurai cikin tafiya. Wa amma Ubaidullah, shi Ubaidullah yaron shi wannan kanin nasa yana da ƙarfin hali ƙwarai. Sai ya ce, ma yan bagi laka ya amiral mu'minin hada, ya kai shugaban mu'minai, wannan bai dace ka yi shi ba. In ji kanin yana gaya wa baban. Da ya sa ka faɗi haka? Ya ce, launa ƙasa hadal malu au halaka, da a ce kafin mu zo Madina dukiyar ta salwanta, la domin naku da dole ne mu biya ta. Tun da ko bata halaka ba, ya za a karɓe mana wahalar da muka sha a kanta? Sai na Umar ya ce, addiya ku dai ba ni riba duk. Abdullahi bin Umar ya sake shiru, shi dai bai ce komai ba. Amma Ubaidullah sai ya sake ya ce, gaskiya in aka karɓe dukiya har ribar da muka samu, to ba daidai ba ne. To a wajen akwai waɗanda ke zaune da sai na Umar. Faƙala rajulun min julasa'i Umar, wani mutum daga cikin waɗanda ke zaune da Sayyidina Umar sai ya ce, ya amiral mumini, law ja'altahu qiraba, me yasa ba za ka mai da dukiyar ta zama qiraba ba? Ta zama qiraba, wato an yi amfani da uwar kuɗi aka yi kasuwanci, ribar kuma sai aka raba tsakanin mai kuɗi da mai wahalar juyawa. Saboda haka yasa ya kamata shugaba ya samu mashawarta na ƙwarai. Shi sai na Umar yana da zafi da kuma ilimi, sai zama to ga wani nan ya masa matashiya akan wani abin da ya dace da sunnar Manzon Allah. Sai na Umar ya ce, kar ja'altu qiraba. Yana faɗa sai ya ce, na yarda a mai da shi qiraba. Fa akhadha Umar ra's al-mal. Sai na Umar ya ce, to ina asalin uwar kuɗin? Suka kawo. Sai ya ce, to ina riba? Sai suka kawo riba. Sai ya ce a raba ribar gida biyu. Da aka raba ribar, Wa akhadha Abdullah wa Ubaydullah Ibn Umar Ibn al-Khattab nisfa ribh al-mali. Da Abdullah bin Umar da Ubaydullah bin Umar sai suka ɗauki rabin riba, rabi kuma sai na Umar sai ya mai da shi asusun gwamnati. So kaga sai aka gyara abin da ma can a baya ya zama kuskure ne, domin shi Abu Musa al-Ash'ari cewa yayi su je su jujjuya dukiyar, ribar tasu ce. Shi kuma sai na Umar ya kiyarta. Idan ma akwai mai iko kan dukiyar, sai na Umar ne, tunda yanzu shi ne wanda ke da damar ya ba da izini a yi alƙirau, sannan kuma ribar da aka samu kaga raba ta za a yi. Ai asalin alƙirau ba a bari maka riba kai kadai. Idan an bar maka riba kai kadai, ka zama wahalar, wato asali kamar wato mai jinga ne akan wahalar wannan aiki. Don haka yasa sai na Umar sai ya raba ribar gida biyu, rabi ya zama na hukuma, rabi kuma ya zama na Abdullahi bin Umar da kuma Ubaidullah bin Umar. Isnadin hadisin yana da kyau in ka dubi Irwa'ul Ghalil, mujallal na 5, shafin 293. Shi Ubaidullah bin Umar, hakika yaron yana da ƙarfin hali ƙwarai. Shine wanda a lokacin da aka kashe Sayyidina Umar, al-Hurmuzani, lokacin da al-Hurmuzani ya daba wuka ga Sayyidina Umar, wanda shine dalilin ajalinsa, Ubaidullahi ɗin nan shi ya kashe kuma wanda ya kashe babansa, saboda zafin ransa shi ya kashe wannan al-Hurmuzan. Duk da cewar al-Hurmuzan din ya musulunta, lokacin da aka yi wa Sayyidina Usman mubaya'a ya zama shugaba bayan mutuwar Sayyidina Umar, to dole zai tsaye da haddi akan Ubaidullah. Da aka yi wa Sayyidina Usman mubaya'a, sai ya biya diya maimakon haddi ma Ubaidullah bin Umar. Allah madaukake ya kara musu yarda. So wannan labari kaga ya nuna cewar Sayyidina Umar shi kansa yayi abin da ake kira al-muqaraba, al-mudaraba ya tabbata a zamaninsa. Mu karanta hadisi na ƙarshe. Yace wa qala Malikun fil Muwatta. Al-Imam Malik a littafin Muwatta har yanzu yana kitabul qira, babu ma ja'a fil qira, hadisi na 392, littafin Muwatta. An al-Ala ibn Abdurrahman bin Yaqub al-Madani, ya karbo hadisi riwaya ta al-Ala ibn Abdurrahman bin Yaqub al-Madani an abihi, ya karbo hadisin daga babansa shine Abdurrahman. Abdurrahman baban shi din sahibu Abi Huraira, shine yana cikin almajiran Abu Huraira, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An jaddihi, shi baban nasa ya ba da labari game da kakansa shine Yaqub. Yaqub din ya yi zamani da Sayyidina Usman. Annahu amila fi malin li Usman, ya yi aiki game da wata dukiyar Sayyiduna Usman, ala anna ribha bainahuma, akan cewa za su riƙa raba riba a tsakaninsu. So kaga kenan bayan labarin Sayyidina Umar, gashi kuma na Sayyidina Ali mun yi fada, ga kuma hadisin Sayyidina Usman, shi ma yayi al-mudaraba, ya ba da dukiyarsa. Kakan Al'ala bin Abdurrahman yana jujjuya wannan dukiyar, suna raba riba a tsakaninsu. Wa huwa mawqufun sahih, hadisi ne mawqufun saboda ba a samu asalin isnadinsa wanda ya tabbatar da shi kansa Yaqub yake ba da labari ba. Hadisi ne wanda jika ke ba da labari game da kaka, shi yasa aka kira shi mawqufun, amma sahihun, hadisin ya inganta. Yana Sunan Daraqutni, yana Kitabul Buyu, yana Sunan Kubra na al-Imam Bayhaqi, Kitabul Qira, yana mujallal 6 shafin 111. Bayan waɗannan sahabbai, al-Imam Bayhaqi a littafin Sunan Kubra ya kawo hadisin Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar shi ma, Abdullah bin Umar, annahu kana yuzakki mal al-yatim, dukiyar maraya in tana hannunsa duk shekara yana mata zakka. Dan akwai mutumin da ke ganin ai babu zakka a dukiyar maraya. La, ko mahaukaci ne, idan yana da dukiya ta kai zakka, dole za a cire zakkan nan duk shekara. Duk da cewa ba a rubuta masa laifi da zunubi, amma zakka tana hawa dukiya ne. Don haka ko maraya ke da dukiya za a fita zakka. Abdullahi bin Umar yana cire zakka ma dukiyar maraya a duk shekara. Wa yu'tihi mudaraba. Zaka ce to idan ko ana cire zakka a dukiyar maraya, dukiyar za ta kare. To ai Abdullahi bin Umar yanda yake yi, idan aka raba gado aka ɗauki dukiyar maraya aka bashi, to Sai ya nemo wani, sai a yi yarjejeniya, amma ka'ida ce zama akwai shaidu a rubuce. Sau da yawa za ka samu ana ɗaukan dukiya a bawa mutum ya je dukiyar maraya ba tare da an yi shaida an rubuta yarjejeniya ba. Za ka samu mutumin da ke riƙe da maraya shi ma kansa yana cin dukiyar ba tare da ka'ida ba, wanda kuma ba abin da Allah ya shar'anta ba ke. Za a rubuta a takarda, a samo shaidu, ranar kaza ga watan kaza an ba wani dukiyar wani, ga yawanta, ga sharaɗi da aka yi, mudaraba ce, zai riƙa yin kasuwanci da dukiyar, idan ya samu riba za a riƙa rabawa ko dai 50-50 ko kuma a bayyana percentage wa yastaqbilu fihi. Sannan akwai al'afar da aka samu, shi ma yana a Sunan Kubra, daga Jabir bin Abdullah annahu lam yara bil qirab ba'san. Jabir bin Abdullah shi ma yana tabbatar da al-qirab wato nau'in ciniki ne wanda babu mushkila a tare da shi. In ka dubi Nasbur Raya, al-Imam Zainai ya kawo riwayoyin nan daban-daban na waɗannan sahabbai waɗanda suka yi maganganu akan nau'i na ciniki da ake kira al-mudaraba, yana mujallar na 5 shafin 220. Abu na huɗu wato shine, kafin mu karasa karatu ya kamata mu san wasu daga cikin sharuɗa na al-mudaraba. Yana da sharaɗi na ɗaya. Waɗannan sharuɗa in ka dubi al-Mughni za ka gansu, yana mujallar na 5 shafi na 28. Ibn Qudama ya ce dole ne a san ribar da za a raba kafin ma a rabu. Misali, za ka ba da miliyan 10 a riƙa jujjuyawa ana kasuwanci da shi, kafin a rabu sai an yi sharaɗin me kasonka, me kason mai jujjuya wannan dukiya. Wato min shuruɗin mudaraba an yakuna ribhu ma'luman, ribar dole ne a santa, sai an san yanda ainihin abin da za a raba. La yajuzu an yaj'ala li ahadin min ash-shuraka'i fadla darahim. Anan ta wajen ribar ba maganan kuɗi ba ne, domin ta inda ake samun kuskure kenan. Wani zai ce kai ga 100,000 ka je ka yi kasuwanci, amma duk sati za ka riga kawo min 1,000 a gida ana ce bare. A wannan haramun ne, haramun ne, ba haka ake ba. Za a bayyana kaso, kaso shine percentage na ribar da aka samu. Inda za a ɗora sule akan percentage ɗin nan, mata ja'ala nasiba ahadi shuraka'i darahima ma'luma. Ibn Qudama ya ce matuƙar an ce za a ba da kuɗi kaza, aw ja'ala ma'a nasibihi darahim, ko za a ba da percentage kaza amma za a ƙara da kuɗi kaza, mithlu an yashtarita li nafsihi juz'an wa ashara darahim. Kamar misali, ga 100,000 na baka kai kasuwanci, amma duk sati za ka riƙa kawo ₦1,000 gidana saboda a ringa cefane, kuma idan an samu riba za ka ɗauki 50 in ɗauki 50. Kaga sharaɗi biyu kenan. Shine ce batalati sharika, daga nan take kasuwancin ya haramta, take haramun ne, wanda tsantsan riba ce. Aw ja'ala ma'a nasibihi darahim, idan ya sanya ma kansa ga kuɗin da za a riƙa biyan sa, to babu shakka riba ce. Ibn al-Munzir ya ce ajma'a kullu man nahfazu anhu min ahli al-ilmi ala ibtal al-qirab idza sharata ahaduhuma aw kilahuma li nafsihi darahim ma'luma. Duk malaman sunna sun yarda cewa idan mutum ya ayyana kuɗin da za a bashi, to wannan kira haramun ne, saboda riba ta shiga. Kuma abu ne wanda yana aukuwa da yawa a yanzu. Zaka ji mutum ya ce ga kuɗi na ba da jari, amma duk wata za a ban kaza, wannan haramun ne. Ya ƙirga malaman da suka tabbatar da haka, akwai al-Imam Malik, al-Imam Al-Auza'i, al-Imam Shafi'i, al-Imam Abu Thawr, ashabul ra'ayi. Saboda haka ba daidai ba ne. Wa inna ma lam yasih dhalika li ma'nayayn: ahaduhuma annahu idha sharata darahim ma'luma ihtamala an la yarbaha ghayraha. Misali, ya ce idan ka ce duk sati a baka 1,000, abinda yasa aka ce haramun ne saboda tana yawa ba zai ma samu 1,000 ba a satin. Fa yahsula ala jami'ir ribhi. Saboda haka ko kuwa misali a ce satin gaba ɗaya 1,000 tak aka samu, sai ya ɗauki 1,000 sai ya kai gidanka.
Wa ya mori ribar? Mai kuɗi ya mori ribar gaba ɗaya. To kaga kenan mudaraba ta lalace. Asali mudaraba raba riba ne. Yanzu da ka ce ga abin da kake so a baka, sai ya zama kuma iya abin da aka samu kenan, sai ya zama ka janye ribar duka. Don haka yasa malamai suka haramta. Wahtamala Allah ya rabaha. Na biyu, tana yiwuwa kuma a satin gaba ɗaya ma ba a samu 1,000 ba. Idan ba a samu 1,000 ba fa, li adami fa'idati fi wa husul nafihi li ghairi, sai aka wayi gari zai ɗauko 1,000 ya baka. Daga ina zai ɗauko? Daga uwar kuɗi. Kaga nan ma haramun, saboda asali mudaraba ba uwar kuɗin ake tabawa ba, riba ce. Saboda haka idan ma ba a samu ribar ba, to haƙuri za a yi, sai lokacin da aka samu riba shine za a raba, ba wai a taɓa uwar kuɗin ba. Sai ya zama to shi wahalar banza yake yi, yana kai kuɗi gidan wanda ya bashi jari. Ya ce wa inda fa'a ilaihi alfain mudaraba ala anna li kulli wahidin minhuma ribhu alfin, aw ala anna li ahadihima ribha ahadi sawbayn aw ribha ihda safaratayn. Haka da kuma idan ba a ƙayyade kaso ba, sai aka yi da sharaɗin tafiya, nan ma haramun ne. Kamar misali, zan baka kuɗi 100,000 kai jari, amma in ka yi tafiya zuwa Kano, ribar da duk aka samu nawa ne. In tafiyar da kai Sokoto ne, to ribar naka ne. In ka yi tafiya Maiduguri, ribar nawa ne. Wannan haramun ne, shi ma shari'a ba ta yarda da shi ba, domin tana yiwuwa tafiyar Sokoton da za a yi ba za a samu komi ba. Tafiyar Kano da aka yi nan ne aka ci riba, kaga riba sai ta zama taka kai kaɗai, shi ya yi wahalar banza. So nan ma ba daidai ba ne. Bi khilafi ma idza kana lahu juz'un min ar-ribh. Kaga ya bambanta a ce ai an yi bayani akan kaso ne. Zan baka wato jari na 100,000, in an samu riba to za mu raba 50-50, 50-50. Saboda haka in ba a samu ba, kaga kai ma baka samu ba. In ko an samu ko da kaɗan ne, to rabi ne naka. Wannan shi ne abin da shari'a ta yarda da shi, kuma duk malaman sunna abin da suka tsaya ma kenan. Ya ce to duk sharaɗin da za a yi wanda ya saba ma wannan, fasada shartu wal mudaraba, sharaɗin ya ɓaci, sannan kuma ita kanta mudaraba ɗin ita ma ta lalace, ya zama haramun. Li'annahu qad yarbahu fi dhalika al-mu'ayyan duna ghairihi, wa qad yarbahu fi ghairihi dunahu, fa yahtassu ahaduhuma bir-ribh, wa dhalika yukhalifu mawdu'u sharika, wa la na'lamu fi hadha khilafan. Yana cewa babu saɓani da aka samu a tsakanin malaman sunna wato akan haka. Na biyar, bayani na biyar, wato shine daga cikin sharuɗa da malamai suka yi. Waɗannan sharuɗan mafi sauƙi shine in ka samu littafin al-Mughni zaka gansu inda ya jera su. Haka nan littafin Bada'i'us Sana'i, al-Imam al-Kasani ya jera su, yana mujallal na 5 shafin 118, wanda daga ciki yana cewa an yakuna ra'sul mali min ad-darahim, wanda shine sharadi na biyu. Ba a yin mudaraba da kaddara sai dai da kuɗi. Dole ne ya zama kuɗi za ka bayar. Inda ammatil ulama fala tajuzu al-mudaraba bil uruf, wanda Malik yana da sassauci a kai, amma hakika malamai akasari as-sahih qawl amma, wanda galibin malaman suna abin da suka tabbatar shine mafi inganci, shine ba a yin al-mudaraba da wani abu sai kuɗi. Misali a nan shine ka ce wa mutum ne yana buƙatar jari, sai ka ce ga wannan abin je ka sayar, in ka sayar kuɗin sai ka riƙa juyawa muna raba riba. Haramun. Ba kuɗin kai tsaye ka bashi, wata ƙaddara ka bashi ya sayar, in ya sayar kafin nan ya samu ainihin jarin da zai riƙa juyawa kuma kuna raba riba. Shine malamai suka ce la, ita mudaraba dole ya zama tsabar kuɗi aka bayar, tsabar kuɗi aka bayar kuma hannu da hannu. Ba za a ce je ka gida ka karɓa ba, a'a, kuɗi hannu da hannu. Saboda haka awwalan kaunur ribu ma'luma, da farko ribar a santa. Ittafaqa ulama ala zalik, duk malaman sunna sun yarda cewa mudaraba ba ta inganta kafin ku rabu sai kun tsara riba. Misali, zan baka wannan dukiya ka riƙa juya mana, abin da ka samu za mu raba 50-50, rabi rabi.
Sai ka ce a'a, wannan wahala tana da yawa, sai dai in riƙa baka 20% ni 80 nawa ne. Ya ce to ka dan ƙara ya kai 70 mana. Ya ce to ya ƙara ya zama 30 70. Alhamdulillah. Kafin dai a rabu dole sai an tsara. Duk malaman suna su yadda da wannan. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya zama abin da za a bayar ɗin ya kasance kuɗi ne, ya kasance kuɗi ne, ba wai kaddara ce za ka ba shi ba ya sai da kaddaran kafin nan a samu kuɗin da za a riƙa juyawa. Yani kaunin rabi juz'an sha'i'an, yani zahaba al-fuqaha ila annahu yushtaratu an yakuna al-mashrur li kulli min ad-darib wa rabb al-mal min ar-ribh juz'an sha'i'an nisfan aw sulusan aw rubu'a. Kamar yadda muka ce, ba a yin al-mudaraba da cewar za a riƙa kawo kuɗi 1,000 ko 2,000 ko 10,000, wannan duk haram ne. Percentage shine ake nufi da al-musha. Percentage shine wanda ake yi, abin da ka samu za mu raba kashi 10, ni 5 kai 5, ko kuma kashi 10 ni 3 kai 7, ko za a raba kashi 4 kai 3 ni 1. Wannan tsarin shine musulunci ya yarda da shi. Fa in sharata adadan muqaddaran bi an sharata an yakuna li ahadihima mi'atun min ar-ribhi aw aqalla aw akthar wal baqi lil akhar la yajuz. Wal mudaraba fasida. Idan aka yi sharadin da ya saba wannan sharadin shi ma ya lalace, sannan mudaraba din ya zama na haram. Na uku, an yakuna al-mal ma'luman, ya kasance dukiyar sananniya ce. Ba a yin mudaraba sai da dukiya sananniya. Kamar yadda muka ce, baka cewa ga kaddara sayar kafin ka yi, sannan kuma baka yin alkawarin sai zama to ya kudu sai lokacin da kuɗin ya shiga kafin nan yake tabbata. Na huɗu, an yakuna ra'sul mali musallaman ila al-amil, ya zama ka bashi kuɗin, yani yastaqillu bil yadi alayhi wa tasarruf fi, yana da damar sarrafa wannan dukiyar. Abin nufi a nan, ba za ka ce na yadda zan baka jarin 100,000, amma duk sa'ilin da za ka je kasuwa, ka je banki ga draft ka cire 10,000, yawwa in gobe ma za ka je ka zo ka karɓi draft, to wannan shi ma bai yi ba. Wato dole sai ka ciro 100,000 gaba ɗaya ka bashi. Dole ya zamanto kuɗi yana hannunsa, ba kuma za ka haɗa shi ne da wani sakatarenka wanda kullum sai ya ringa balansin, babu wannan, ya zama leburanka kenan. Wato dole ka yarda da shi a matsayin amana kamar yadda mutanen farko suka tafi da shi. Amma ba za ka ce ka yi ƙa'idoji saboda ka kullum sai an yi rahoto, ai ga abin da aka sayar ga abin da ya dawo, yanzu dai muna da kaza a cikin asusu, wannan ba ka'idar haka. In ka yi wannan ka'idar ma mudaraba ta lalace. To idan aka zo ta gefen ribar kansa, ita kanta riba tana da sharuɗa da malamai suka yi. Da farko, an yakuna makhsusan bil muta'aqidain, dole ne ya zamanto ya tsaya tsakanin kai da ka ba da jari da mai juyawa. Me yasa aka yi wannan sharadi? Shine malamai suka ba da misali, galibin wannan zaka gan shi a littafin Sharh Kabir, a cewa ala an yakuna sulusuhu laka wa sulusuhu li wa sulusuhu li zawjati. Lokacin da za a kulla mudaraba sai ka ce zan baka wannan kuɗi 100,000 ka je ka riƙa juya mana, amma ribar za a raba kashi uku, ɗaya naka, ɗaya nawa, ɗaya na matana. A to haramun ne, ba a samun mutum uku, daga kai sai shi. Ko ka ce ɗaya naka, ɗaya nashi, ɗaya na ɗanka. Ka'ida ne ya zama bainal muta'aqidaini, tsakanin mutum biyu ne kawai, kar a samu na uku. Na biyu, ya kuna mushtarakan bainahuma walau qala tasarrufa fihi ma warrihu kulluhu li. Dole ne a samu raba riba tsakani. Da za a ce wani ga kuɗi kaza ka riƙa juyawa amma riba ta ce sai dai in riƙa biyan ka, to wannan ba musharaka ba ce, ba mudaraba ba ne, ya zama ana maka aikin jinga kana biyan mutum kawai. Na uku, ya kunu ma'luma, yani arrifu bainahuma wa lam yubayyin, idza lam yubayyin fasada al-qira. Dole a san yawan kaso da za a riƙa rabawa, in ba a sani ba ya lalace. So ta sashin ribar akwai sharuɗa shi kansa wanda dole sai an cika. Haka nan kuma ta sashen shi kansa mai jujjuya dukiyar, nan ma akwai sharuɗa wanda dole zama yana da cikakken yanci. In ka ɗauki 100,000 nan ka bashi, to ba ka waiwaye. To.
Saboda amana ce, babu wani sharadi da zaka sanya mishi. Wannan idan aka yi haka to ya tabbata halal ne, ana ma samun lada a kai, saboda duk mutumin da ya ba da jari ga wani yana juyawa, ya taimaka masa, yana samun lada a wajen Allah. A ƙarshe, idan ɗaya daga cikinsu ya mutu, to mudaraba ta lalace, dole a dawo a samu magada. Sau da yawa za ka samu mutane na tambaya, wane ya ba ni jarin miliyan 1 ina jujjuyawa, gashi ya rasu. To yanzu zan ci gaba da jujjuyawa ne ko kuwa zan mayar da dukiya? Ai ba sai an faɗa ba, mai dukiya ya mutu, ai yana da magada. Saboda haka a ka'ida ta musulunci, kamar yadda Ibnu Qudama yake faɗa, law mata ahaduhuma aw junna aw ughmiya alayhi in fasaha. Ba ma mutuwa ba, idan mutum ya baka jari sai ya haukace, to wannan jarin da ya baka harkan ta lalace. Dole ka dawo ka samu ƴan uwansa ka musu bayani. Haukacewa in yayi, ba ma mutuwa kawai ba, ko kuma ya samu taɓin hankali, to dole ne ya kasance wato mutum ya dawo ga magada, in sun yarda sai a sake saba kulla wani sabon kasuwanci tsakanin shi da su. So mutuwa tana kawo ƙarshen almudaraba. Banda haka babu wani sharadi wanda yake da wahalar ɗauka, illa dai abinda muke fahimta muhimmi abu shine ya kasance wato tsakanin shi mutumin da ya ba da jari da kuma wanda zai juya ta akwai yarda, akwai amana, akwai kuma yanci cikakke wanda za ka bashi ya gudanar da harkarsa. In mutum ya haka zai samu lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya gafarta mana kuskure, ya ba mu lada abin da muka dace da faɗansa daidai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا